Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da dattawa wanda suka ga jiya suka ga yau ake ta damawa da su a cikin wannan rayuwa tamu ta Malam Bahaushe. Sunana Jamilu Bahaushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Yanzu haka in kuka lalube mu a shafin mai suna Jamilun Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allahu za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma wannan huska dai ba baƙuwa ba ce, mun taɓa kawo muku hira da baba a can cikin shirye-shiryenmu na farko. Yau ma gashi kuma cikin ikon Allah mun sake kai ma baba ziyara, ga mu a cikin ɗakin shi. Da farko, kafin mu tafi kai tsaye a cikin shirin, baba, barka da wuni dai.
Ina lahiya.
Lahiya lau.
Lahiya lau.
Akwai wani bawan Allah daga ƙasar Germany.
To.
Sunan shi Abdullahi, shi ma ɗan gadon halbi ne.
Na gane.
Gidansu mahaifan shi sun yi halbi kuma sun gada wurin mahaifansu.
To.
Ya ga wancan hira da muka yi da kai, ya ce wannan hira ta nishaɗantar da shi. Baba, ka motsa mashi gado, gado ya bugi gado. Hankalin wannan bawan Allah ya komo ga jikin shi sosai, ya ga cewa ya ƙara riƙe wannan gado na gidansu. Ya ce amma akwai abubuwan da da dama iyayensu sun tafi da su ba su ba su ba. Ya lokacin ya ce ka yi magana kan sango da kuke halbin manyan namu da su, ya ce abin da ya bashi mamaki, wai wannan sangon, bayan girman sangon da ka gwada, kuma wai har sai an sa shi cikin dahi ya kwana. Ya ce wallahi ka tunano mashi lokacin baban na da rai, duk wa'annan abubuwan sai ya dinga tunani, ya dinga jin kamar yana Najeriya. To sanadiyar wannan abubuwa ba, wannan bawan Allah ya bayar ₦5,000 a baka. Ya ce jikan ka ne shi, yana Germany kuma yana miƙo gaisuwar shi, kuma ya bayar ₦5,000 a baka. Abu na farko kenan. Sannan wannan hitilar da kake kallo tsaye gabanka, shi ya sai mana ita ₦59,000.
Allah yana son zancen.
Don haka kai mana godiya baba, kuma kai ma ga saƙonka kamar yadda ne mashi alƙawari. Dama in Allah da zan je ƙafa da ƙafa in baka wannan saƙo da ya ba da a baka.
Allah ya saka masa da alheri.
To amin amin. To ga 5,000.
To na gode. Allah ya saka masa da alheri.
Ƙilga baba.
Ɗaya.
Yawwa.
Biyu, uku, huɗu, biyar, haka suke.
Sunana Jamilu Bahaushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Abdullahi, ga saƙonka ya zo wurin baba kamar yadda muka yi alƙawari. Kuma insha Allah ka biyo mu sannu a hankali, zaka je da tattaunawar mu za ta kasance tare da baba. Baba, da farko, wata shawara gare ka ga 'ya'yan mahalba wanda suka gaji halbi, wanda shi kaga dai wannan bawan Allah ya ce halbi gadon gidansu ne. Wata shawara gare ka gare su, wani irin riƙo ya kamata su yi ma wannan al'adar ta halbi wanda ake cikinta, kun ga jiya kun ga yau, kuma gashi har yanzu in dama ta ba da ana yi? To wace irin shawara gare ka ga wa'annan mutane da suka gaji wannan sabga ta halbi?
Shawarar da ke gare ni da 'ya'yan mahalba.
Na'am.
Da ba mai koyo da gwani ya ƙare.
Ba wai ba ne wannan.
Ko ba hali ba. Su 'ya'yan mahalban nan na yanzu. Sai an dage, sai an yi da gaske. Abin an so a baro shi, amma fa da saura.
Gaskiya ne.
In mutum ya nema samu yake. Ko ba hali ba.
Haka.
In mutum ya nema samu yake. Amma shi gado, kulawa da shi. In dai ba gadon saɓon Allah ba ne. Gado na saɓon Allah in ka yi shi ka ɗauka.
Gaskiya ne.
Ko ba hali ba, na ɓarna ne.
Na'am.
Amma na ai dariya, na gyara, na tarihi. Gado abin riƙewa ne.
Haka.
Ko ba hali ba.
Haka.
Dan aka ce akan dibi mutum a ce mashi baka gaji ubanka ba ko baka gaji kakanka ba.
Akwai ciwo.
Ka gane, wanda ya san ciwon.
Gaskiya ne.
Wanda ya san ciwon, akwai ciwon. Ko kuma a ce ai ubanka in an mai kaza kaza ake, in kai ɗan shi ne, kai kaza.
La hawla wala quwwata illa billah. A gaya ma dai magana kamar ai ma gori.
Kamar ai gorin ma ne. Gorin ma ne a ce ku kuka gada, amma in kai ɗan gado ne, ba ni kaza ko yi mani kaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana aje baƙar ajiya saboda maganin baƙar rana.
Baƙar rana, ba wai ba ne wannan.
Ko ba hali ba. Ka aje kayan arziki, ka aje na tsiya.
To ba wasu na tsiya mai amfanin su.
In matsiyaci ya zo, kayan shi ne.
To ana wata matsiyaci ya zo baba?
A'a, ba sun zai zo ba.
Da gaskiya ne.
Ka gane ko? Ai bala'i ne, ba sun zai zo matsiyaci.
Baba, kafin ka nisa, ka ma tuna mana da wata magana cikin maganganun da ya ce can cikin tsohuwar hirar mu akwai lokacin da kake cewa maza ya kamata in ana shirawa a shira, saboda bala'in nan dai bibiyan mu yake yi. Wata rana in ya duro maka cikin gida, to sai ka iya zaka tsallake ka bar matanka da 'ya'yanka ne. To in baka iya rana dole za a yi kenan.
Gaba yake ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaba yake ci, ka gane ko? Abubuwan yanzu gaba suke ci. Ko me aka ce Allah sauƙi, Allah sauƙi, ana ta addu'a. Ya ƙi komawa baya. Sai ci gaba yake dan ma addu'a. Ita addu'a addu'a ce. Da ba addu'a ya za a yi?
To kenan dai baba, in na fahimci ka, ka yadda dai malamai uwayen gidanku ne kenan.
Eh, uwayen gidanmu ne, amma tahiyar mu ɗaya, ba mu ce ba mu bin al'adar su ba, su suka ƙi tamu.
A'a, to me yasa suka ƙi taku, baba?
A'a, to ba mu sani ba, amma
Ko takun ba ta da kyau ta take da kyau, suna kallon ka ba malamai. Ko tasun ba ta da kyau, takun ba ta da kyau ta take da kyau.
A'a, haba malam. Yau su malam, abin da ya sanya mu aka ce mutum ya ƙi ta malam. Mutum baya ta bakin malam. Ina ya nufa?
To sai wuta.
To mu malamai mun yarda da abin da suka gani rubuce. Su ma wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan, wannan ya gaya ma wannan.
Haka abin ya zo hannunsu.
Komai girman malami ka ce mishi gata malam, sai ce shi almajiri ne.
Da gaskiya ne.
Shi ina malam ya ce?
To babu malam dai. To wai baba, tsaya. Aka ce wai baba ya ce kura ta gagari malam, malam ya yi tohi ya gaji. Amma baba ya sa mata sango. To wai baba, yanzu inda a ce misali za a samu wata kura gagararra ko wani nama gagararre, kana ganin har yanzu da sauran wannan zil ɗin naka zaka iya jaraba sa'a har yanzu, ko Girma ya riga kama a haka?
Kai! Ina ka ci labarin ta halbi ba ƙarfi ba ne. Ka gane ko?
To menene halbi baba?
Abin da ke halbi a ce kana gani.
Ido tarau yake.
Ido tarau yake, kana da ƙarfin riƙe bindiga. Ka gane? Yawwa, basira bata kubce ba.
Kan na nan daidai yadda yake.
Kan na nan daidai yadda yake, ko yanzu yanzu nan in dai magana ce ta halbi. A'a, da saurana. Ina iya yi.
Gaskiya ne.
To ai da ƙarfi ne, yan ƙarfin ya nisa aka ga baiwa.
Bai yiwa, gaskiya ne.
Gwaninta daban, ƙarfi daban.
Yanzu baba Abdullahi, na san kana kallon mu da ni da baba. Baba Abdullahi yana da wata kamar bara zan ce. Akwai wani shinni ragwaro sunan abin ko me yake taimai webuwa. Baba, kuran nan ya ji labarin da ku kare kai da ita. Ya kuma ji labarin dalilin da ya sa ka kashe kuran nan. Shi kuma ragon ruwa ne ke mai waibuwa, bindiga yake halbi da ita irin mai karya wannan, ya kuke ce mata?
Double barrel. Double barrel.
Baba, karar ruwan nan ragon ruwan Ragon ruwan nan baba.
Akwai single kuma akwai double.
Idan Abdullahi ya hango ragon ruwan nan, ko dai ya zo kayan ya zo ragon ruwan ya ɓace, ko kuma ya halba ya ƙi kashe ragon ruwan nan. To baba, ya abin yake? Wace shawara ya kamata a dan wannan ragon ruwa? Gaskiya baba, ina ga kila ɗauka kaza yi kai ka zamani ya kashe shi.
Ya shiga.
In ko ba haka ba, to daga nan ka ba Abdullahi channel hanyar da zai bi ya kashe wannan ragon ruwa. Dan aka kashe ragon ruwan nan, Allah da karfata sai ta zo har ɗakin nan.
Da an ma gorin karatu, koma makaranta.
Gaskiya ne.
Kaji?
Eh.
Da an ma gorin karatu, in baka taɓa zuwa makaranta ba, ran Ta makaranta.
Koma makaranta. Ba wai ba ne wannan.
Karatun ne wurin shi kaɗan.
Gaskiya ne.
Ko ba hali ba?
Da ma ya hidi ya ce su abin gidansu ne amma sun saki.
Yawwa.
Amma yanzu baba ya motsa shi zai yake kamar
Kwarai ko. Ko saki ana mai sakiya.
Gaskiya ne.
Ba a sakiya.
Haka yan magana suke cewa.
Ba a sakewa, saboda haka karatun shi ne bai kai na abin ba.
Ya kaɗan.
Amma ka san an ce karatu, malam ya ce karatu na bai kai na yankan kura ba. Ka san shi karatun yankan kura ƙarshen shi dai mugun zagi.
Subhanallah.
Eh, da mugun zagi ake yi da karatun yankan kura.
To ita saboda tana mahaukaciya ake iya karatunta da zagi ko abin yake?
Eh, mun taɓa ɗaura kura. Aka zo aka shirya mu manyan mahalba da sauransu da iyayen gidanmu. Sai aka ce ga ta ɗaure, aka ce in aka kira malamin da ya yanke ta bai yi zagi ba, ga wata kyauta an aje mai, amma ka a gaya mai.
Sai in ya gama aikin sai a ɗauko kyauta a bashi.
Eh, sai malamai suka yi shawara, suka ce akwai wani malam Mati, ba abin da ke sa shi zagi a duniya.
La hawla wala
Ba taɓa jin yayi ba. Yana iya yanke kuran nan ya ci kyautar nan.
Bai zagi ba.
Bai zagi ba. To shikenan, sai aka je aka gaya mai, amma ba a ce mashi kaza ba, a ce kura ce kawai zai yanke. Ya ce ikon Allah, an ɗaure? Ya ce i. Ya ce to babu laifi. Ya zo aka ba shi wuƙa, ya ce kura kawai son a yanke? Ya ce eh. Ya ce to. Ya zo zai yanka kura, ya dawa, ya ce to kuma riƙe da kyau, kura shegiya ce.
La hawla wala quwwata, ya ɓata zance.
Ya ce ku riƙe da kyau, kura shegiya ce. Sai aka ce baka ci ba.
Ya shi baba tun karan farko, tun kan a nisa.
Eh, ya ce ku riƙe da kyau.
Nisa ma sannan zai zage.
Eh, ya ce kuran nan, wukan nan da kai mata duwa tsab da ku za ta yi, kura shegiya ce, ku riƙe da kyau. Aka ce malam Malam kai zagi.
La hawla wala quwwata illa billah. Malam ya ɓanna. Subhanallah.
Sai malam kai zagi.
Inna ilaihi raji'un.
Lalle dai kan.
To shi baba, yanzu Abdullahi wace hanya ya kamata ya bi Idan yana so, ko ma ba wannan ragon ruwan ba, duk wani nama in ya sa shi gaba ya ga ya cin mai, ko da naman yana da ƙwari.
Ni ko akwai yanda za a yi ga Abdullahi.
Akwai yadda za a yi, baba. In Allah yadda, Abdullahi, in dai muna raye, in Allah yadda nake zanna kusa da kai, zai zo nan ya zanna. Ba Najeriya yake ba, amma na tabbata insha Allah wata rana zai zo Najeriya, kuma zai zo Katsina, kuma zai zo hannun ɗakin.
Da sauran Da sauran shi, tunda dai yana tambaya, ai mutum ne. Ai mu wanda baya tambaya inda yake baya bisa.
shine Gaskiya ne.
Amma in kana ce a sa hanya ka ɓace.
A'a, ina.
Eh?
Wallahi ba za ka ɓace.
Amma in baka tambayi kowa ba, in garin na gabas sai ka yamma.
Gaskiya ne.
Amma in kana tambaya har a aza hannun Har cikin ɗaki, har ƙurya sai ka je in kana tambaya.
Har cikin ɗaki.
In ko baka tambaya, to rashin tambaya matsala ne.
Ta Allah ya sa mu dace.
Domin san abu ne.
Baba, a cikin mahalba, ka san kowane mahalbi da irin baiwar da Allah yake mai.
Ƙwarai ko.
Wani za ka ga shi baiwar shi, in dai abu yana ƙasa ya gwada shi da bindiga zai kashe. Wani baiwar shi, idan abu yana gudu in ya gwada shi da bindiga zai kashe. Wani kuma baiwar shi a koro mai abu ta sama ya hau ta bisa kan shi ya halbe. Wai baba, a cikin wa'annan mahalbai, in aka ce ana neman gwani, a tunaninka, tunda ka san ra'ayi an ce riga ne, kowa da irin nashi, amma a ra'ayinka baba, na wanda ka ga jiya ka ga yau, in aka ce ka hiddo mahalibi gwani a cikin wa'annan mahaliban, wane ne gwani?
Mai karatu shi ya san mai karatu.
Ba wai ba ne wannan.
In mutum ya ce wa wanda karatu yake amma shi ba malami ba ne, yayi sani.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane? Mu mahalbi shi ya san mahalbi.
Ba wai ba ne wannan.
Ba kasuwa ake yi ba, ba cikin gari ake yi ba, ba wurin biki ake yi ba.
Haka.
Ka gane ko? Mai shiga daji shi ya san mai shiga daji.
Ba wai ba ne wannan.
Kuma kowane mutum, in karatun kake takama, duk abin da kake takama, ka san akwai wani gaban ka.
Dole. Sun ce komai nisan gari akwai na gaban shi, inda
Ko nisan gari akwai wani gaban shi. To saboda haka mai halbi shi ya san mai halbi. Da cikin gari ake, a ce mun je kasuwa kaza mun gano mahalbi, ashe wani mahalbi ne. Da karkara ake yi, a ce ai wurin yawo mun ga daji ake, mai iya zuwa, in ba mai iya zuwa wurin halbi ba, ba mai ba da labarin halbi. Sai dai an ba shi ma ya ba da.
Ya ba da, haka.
Yawwa.
Haka ne.
Amma mai ba da labarin halbi, an ban labarin halbi, ni ma na ba da. Amma in ba haka ba, to insha Allah duk wanda ya ba da labarin halbi, in ba mai shiga daji ba ne, bai san mahalbi ba.
Haka.
Wani cikin gari kuran ake ganin shi, amma an je da wata tsiya ne.
Haka, wato in ana ganin shi cikin gari ba komi ba.
A'a.
Amma aka je daji sai ya ba da mamaki.
Bauchi, Bauchi, eh, Bauchi, Bauchi, muna lafiya, lafiya lau. Kai kashe wata Bauchi, ai kaza kaza kaza.
La ilaha illallah. Sai an je dajin a ba da mamaki.
In an je dajin ko dan riko bai kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Dan akwai inda muke tafiya da mutum ya kuka da hawayen shi, ce shi da ma mai da shi gida.
To baba, me ke jawo wannan kuka?
Ya ga abin da ya ƙarfin shi.
Abin da zai bashi tsoro ko gajiya ko tashin
Wanda zai wanda zai bashi tsoro da gajiya da tashin hankali.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mu gajiya mun sha maganinta, amma sayu ba ƙwayar bature ba. Jiko muke mu sha. Ka aza bisa kai, kai rataya, kai tahiya har rana ta faɗi ba.
Amma ba ka gajiya.
Ba kasa.
In maraice sai ka ji kamar lokacin aka fara.
Kamar sannan aka fara. To ka gani, amma mu ba maganin bature ba, allura ba, a'a, jiko.
To wani baba tsaya. Wannan jiko fa mun sha shi shekara guda kenan da ta wuce, amma bana ba mu sha ba. Ya aka yi ba mu sha ba bana, baba?
To tambayar da zan maka, da ka riƙon nan ka samu canji?
Sosai, wani ma irin na samu canji baba. Canje canje kai. Ai daga sanda na sha jikon nan baba, zuwa yanzu da nake maka magana, akwai abubuwan da ban iya yi wancan lokacin, amma ina iya yi yanzu.
Abin da ya sanya nake ba da shi kyauta, ba kuɗi ake bani ba. Dan mutum ya bagar dama asiri.
Gaskiya ne.
An ce ana maganin kaza, ce kai da Allah ƙarya ne. Sha ka ji.
Gaskiya ne. Ai ko wannan tukunya na ga itace ciki. Wai baba, icen nan kana iya lissafa ko ice gindi nawa ne cikin wannan tukunya?
Eh, in ba a lissafa ba, ai abin ya zama shirme. Duk abin da baya da ka'ida, aiki babu lissafi hauka ne.
Gaskiya ne.
Iccen nan kwara 300 ne ba, 300 ne ba kwara uku.
Wannan itacen da muka gani.
Eh, an ƙida 300 sai a ɗauki kwara uku a aji. Sai a jiƙa 300.
Kayya.
Ka gane? To haka ake jiƙa shi. In aka jiƙa shi, kai da ka jiƙa, da kai da ka haɗa maganin, da waɗanda suka taimaka maka aka haɗa maganin nan, ba ka iya sha ga maganin da ka sha.
Kawai dai ka san ka sha.
A'a, wani ma baka san ka sha maganin ba, ranar sai ranar shi ta zo.
Sai ka ga ashe ka sha magani.
Sai ka ashe ka sha magani. Wannan abu ya aka yi aka yi haka?
Ko wani abu ya tunkaro ko ya kuskure ka, ko a buge ka da wani abu ya lalace, ko ka taɓa wani abu ya lalace, amma kai ka mance ba da ka sha wannan magani. Sai maganin Hausa.
Gaskiya ne.
Maganin Hausa shi ke da wannan makarin shi ka mutu.
Kawai da mutum ya mutu shikenan.
Shikenan. Mutum ya mutu shikenan. To ai ka gani na duniya ne.
Gaskiya.
Ko maganin lahira ko tsoron Allah.
Baba, an sani abubuwa suna faruwa yanzu, kusan zaka ga mafi yawa abubuwan da ake ma mafarauta ana masa tsinci ɗaya ɗaya. Ma'ana a ce wane sarkin dawa ne, ya shahara da magani, ya yi magani, ya yi magani sosai, sai a ce an tafi farauta, sai a yi wani kaman infomanci haka, a ce wane ya hito farauta, sai a kama shi. In an sa mai bindiga ta ƙi, an sa mashi wuƙa ta ƙi, an sa, sai dai an yadda aka kashe shi. Baba, wani kira gare ka ga mafarauta game da irin wannan tsintsi ɗaya da ake ma manya?
Eh, gaskiya ne. Abin da ke kira na ga mafarauta, ka gane ko? Shi magani da ke ji da gani da neman suna, ana neman suna da kuɗi.
Haka.
In sarauta gidanku ta halbi ce, ran nan da ka je ka ba da yan kuɗi sai a naɗa ka. Amma ya ka ce ka ba ka iya kashe komi.
An samu matsala.
Eh?
An samu matsala.
Sarkin mahalwa halwa mu kaza, ka yi kanka ƙarya, ka tona ma kanka asiri, ba ka iya.
Gaskiya ne.
To me yasa ka ba da kuɗi aka ɗaga sunanka? Mu da sarauta ba a ba da kuɗi. Sarakuna za su haɗu su yi shawara, a kirawo manyan mahalba, a ce zakara muke so cikin ku.
Kawai.
Eh, ku ba mu. Mahalbi shi ya san mahalbi. Mu ko muna nan saraki da na karkara, ba mu san gwani ba, mu san wanda ba gwani ba, amma ku kowa ya san kowa. Ya ce a mu dai a cikin mu tsakani ga Allah ba kamar wani.
Su da kansu za su hiddo.
Da kansu za su hiddo da hasada da komai, su ce in dai kaza ne ake so na hita kunya, to in aka wuce wani.
An samu matsala.
Eh, to mu duk ƙasan shi muke. In kaza ake so sai shi, in kaza ake so sai shi. In gaban gwani ya zo ko makiyi ne sai ya faɗi.
Gaskiya ne.
Dole ne. Ba rabo da shi ba, ka je da shata ce.
An ce ka haɗa mai da kamar shi shine daga.
Kan haɗa mai da kamar shi. To ire-iren waɗannan mutane, in gaya maka, in dai magana ce ta asiri, abin da ke baya da asiri yanzu ya ja baya, biyayya.
Haka.
Da baka da kuɗin ba mai asiri, amma sai ka je gidansu ka zanna kai ta bauta.
Da wannan tambayar zan in ce baba, wace irin gaganiya mutum ke yi a wannan lokacin kafin a bashi asiri?
Billahi lazan Allah, in ka ji mai asiri ya zo ya gwada ma ya ce akwai shi, na samu, a ce i, za ka ci nawa zan ba da. Duk aikin da ke da wahala gidan nan za ka tsaya kai mai gidan nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
In kai wanzami ne aka naɗa ka sarkin, aka ce za kana son ka samu sarkin aska, sai ka tai can gidan wani mai asiri sarkin aska ka tare kai ta mai bauta. Ran nan sai ya ce na shirya, ka je a naɗa ka ko da uban wa.
Kawai.
Eh.
To wasu abubuwa zai dinga baka kana ci a wannan lokaci baba ko?
Ya baka kuma ya faɗi ma.
Zai baka ka sha kuma zai yi ma gindunan magunguna.
In aka baka magani ka sha, an ba ka sha magani amma a baka tushe.
Haka.
Ka ɗiba ka ba wani.
Dama shi Abdullahi ya ce wai su mahalba ba marowata bane, ba su rowan magani, ba su rowan asiri.
Ba inda mahalbi ke samun asiri sai wurin mahalbi.
Haka.
An je an kwana daba, ko an kwana wurin wani wasa, ko an kwana wurin wata sabga. In mahalba wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan, abokin labarin shi ba mu iya yi da wani ba.
Ba ruwanku da gulma ba.
Ka gane ko? Mahalbi in mahalbi ne ba ya neman mata, ba ruwan shi da haka. In cikin su aka kai su ba ta su yake ba, shi namiji yake nema wanda za su hira. Bahaushe ya ce iya na ka sha wuya, na ka sha daɗi.
La hawla wala quwwata illa. Ku baba ba ku da aiki ne ka sha wuya.
Eh, ina ka sha wuya, ina ka sha daɗi, ya ce wuri kaza an kaza, wuri kaza an kaza, wuri kaza an kaza, in ka bashi bakin naka.
Shi ma ya
Sai ka dakata shi ma ya ɗura ma. To kaji.
An yi masanya kenan, ka bashi nashi
Insha Allah, wuri kaza na aka yi kaza, wuri kaza na aka yi kaza. Amma a tsaya a yi ta gulma a yi ta yi da mutane, mu ba nan bane. Wuri kaza na yi gaguma da nama kaza, amma wuri kaza nama kaza ni na gama da shi. Ni kuma ya so ya gama da ni. Kaga kaza kaza kaza, ko kaga tabo nan wurin shi ya mana shi, ko kaga kaza kaza nan wurin duk wurin gaganiya ne ya samu kaza, iya kun labarin mu kenan. Eh, amma ba na wani kaza kaza ba.
Yanzu
To yanzu malam Bauchi, in abu kaza ya faru, ni ban kai nan ba, amma me ke maganin kaza? Ce ba ka dan wani. Ba mu da ada, ba mu da ada. Ka ɗebi kaza ka haɗa da kaza, maganin kaza ne.
Shikenan.
Ba ni gishiri in baka manda, kai kan ka gama gaya mai. Ai baka ta komai ka sani.
Shi kuma sai ya buɗe. In ka iya rubuta kana gaya mai yana rubuta. Shi ma na gaya maka kana rubuta. Da an tashi sai a yi hannu kowa ya ƙaru da kowa.
Wato ta wannan hanyar dai kuke bi kuna musanya asiri tsakanin juna. Yanzu baba, abu na biyun ƙarshe. Akwai, ka san ita rayuwa an ce in ka ji wani ba banza ba.
Haka yake.
In ba a sha dare ba an sha rana. Kuma duk ɗan adam da ka sani duniya za ka ga akwai baiwa wadda Allah ke mashi.
Haka yake.
Yanzu baba, idan ana magana a fagen magani, aka ce tunda matsaloli ne suna cike da rayuwar mu ta ɗan adam. Idan aka ce yau baba magani, wani irin magani ne Allah ya hore maka wanda kake tunanin in ka ba da Allah na hidda ka kunya ana samun waraka?
Eh, gaskiya ne. Yanzu dai in wasa ake, duk garin da na yi wasa da wuta za a ɗaukan sharifi ne ni, ba magani ba ne.
Na'am. Ko me dalili baba?
Eh.
Yadda kake sarrafa wutai.
Ni yadda nake sarrafa wutai, mutane da yawa sai ce kai wannan ba asiri ba ne, wannan sharifi ne.
Sharifantaka ce.
Eh, to Allah ya san ni ba sharifi ba ne.
Baba, yaushe za a yi biki gidan nan mu zo mu ga wannan wasa?
Eh, za ka gani. Ka san zuga-zugai wanda ake zuga da su?
Na san ziga-zigai.
Za a jera su a sa kamar wajen guda 10. Gawayi sai dai a ɗebo a kifa.
La haula wala quwwata.
Ga rodi, duk wani ƙarfe sai an hiddo shi yana ɗiga a kama.
A'a, da hannu baba?
Da a sa baki a lasa.
A'udhu billahi. Amma dai ba ni zan sa ba, ni iyaka ta ɗauke ɗauke ko da waya.
A'a.
Yawwa.
Magani za a baka.
A'a baba, baba wuta ga baki? A'a, wuta ga baki ko ai abin ba zai daɗi ba. Kan baki a bashi goro ko a bashi siga ko a bashi siga ko wata madara, amma wuta ga baki.
Eh, wuta ga baki.
Kai. Shirin nan baba.
Eh to.
Mai yiwuwa ne
ai shi wanda ya ce babu bai haɗa daidai ba.
Ba wai ba ne wannan.
Ko ba hali ba, akwai magani na hita kunya wanda ake so.
To yanzu ga ɗaya mun ji ka haɗi maganin wuta. Ba wanda maganin wuta sai wani magani?
Maciji.
In ya sara ko kafin ya sara?
Kaga yanzu haka dai kaga hoton sa nan, kaga ire-iren sa nan, kaga su nan.
Ga ma tana na gani sabuwa fil.
Ka ganta ko? Eh.
Eh.
To.
To baba, cin su kake yi wannan macizan koko kawai dai ya ake yi?
Ni ba ɗan zulu ba ne, ban taɓa cin maciji ba, na faci ƙwari da yawa. Amma yara na ƙasa gare mu soya shi suke su ci shi.
To ba me yasa baka cin maciji? Wata amana ce tsakanin shi?
Eh, akwai amana tsakanina da shi.
To.
Ka san naman daji ba ni kaza ba ne kaza, akwai wanda aka yi amana da shi tun kakanni da iyaye.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ka gane? Tun kakanni da iyaye ba mu cin.
Kuma an riƙe wannan amana.
Mun riƙe wannan amana. Kuma ka ga yanzu ina cin ƙwari da yawa, 'yan ƙananan ƙwari namu na karkara, amma ba ni cin damo.
Ba ruwanka da damo. Ikon Allah.
Ka san asalin da ba mu cin damo dai asalin mu? Ana yaƙi. Kakannin kakanninmu ana yaƙi. Sai aka shiga daji sai ba ruwa. Sai ƙishirwa sai ta kashe mutane. Sai dawaki suka ta faɗuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ba ruwa. Ana gitta bakin wani rukuki wurin wani shingi cikin daji. Sai ga damo ya hito jikin shi sharaf. Ya jiƙe.
Da ruwa.
Da ruwa. Sai aka ce duk inda damon nan ya hito, in ji manyan.
Akwai ruwa.
Akwai ruwa. Manya masu daraja. Sai aka ce a roƙai.
La hawla wala quwwata.
Aka ce damo dan Allah dan annabi dan girman annabi. Ka nuna mu inda ruwan nan yake.
To shi yana ji baba.
To, halitta ce kuma daraja ta Ubangiji Allah ya kawo ga abin. Allah ya saukar da wannan basira.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai damo ya juya. Sai manya na wurin yaƙi suka ce ku bi damon nan. Ya shiga nan a bi shi cikin rukuki ana sare itatuwa da adda ana sare ƙaya. Ko da ya je wurin wata rijiya bakinta haka yake cike Da ruwa ƙarai.
da ruwa. Allah. Ko kila ma da sanyi.
Sai ya gwada musu. Ko da ya gwada musu sai ya juyo za ya ta inda za a. Manya na yaƙi waliyai waɗanda Allah ya ba sai suka ce damo jira. Jama'a kun ga abin da damo ya mu? Ce eh. Kun ga abin da damo ya mu? Ce eh. Ce damo Allah ya saka maka da alheri. Ya ce amma damo duk rundunar yaƙin nan da Allah wanda suka zo yaƙin nan. Ka ce to duk bakin ta yaƙin nan. Allah ya ceto mu da nan ya ceto mu da ya gwada mu ruwa, aka sare wurin, aka yi ta ba dawaki, aka yi ta sha, aka ta sa cikin salka, aka yi ta ɗiban na sallah, aka yi ta sallah. Suka ce amma duk ire-iren wanda ya zo yaƙin nan zuri'a ta iyakan labari iya ba dangin shi labari wanda ya ci dan wace amana.
La hawla wala quwwata. Su wa'annan malamai suka hida haka.
Wannan malamai suka ce- Eh, zakarun yaƙi suka ce wanda ya ci damu ya ci amana.
Dakarun yaƙi.
To akwai kakannin kakanninmu da su aka je yaƙin. Wannan ya gaya mu wannan kakkaci da mu, wannan ya gaya mu kakkaci da mu, har ta kawo gare mu.
Kuma yanzu kuma baba duk kun ba zuri'a ku wannan wasu.
Eh, in muka ga ka kamo da mu, sai mu ba kuɗi ka sakai.
La haula wala, in dai ba kashe shi ba ka bari, ba ku bari a
Sai a ce ci za ka yi yanzu wannan dan waye nawa, a ce a nama ne ya kai na kaza, sai mu ciro kuɗin aljihu.
Sai ku ba mutum.
Saboda riƙe wannan asali.
To baba, shi sai a sake shi kuma ya tafiye shi.
Sai a saka ya tafiya ta. To ai ka mun sa mun Mun yanta shi, ya zama ɗa, ba bawa ba ne.
Kun yanta shi. To baba, hira ga ta ɗauko daɗi, amma kuma lokaci na ta hararen mu.
Eh to.
Yanzu baba, bayan maganin, ga maganin maciji an samu, ga kuma maganin wuta.
Ga maganin wuta.
Sai wani magani baba?
Iska.
Iskokai.
Iskokai, in ya bugi mutum irin wanda ake cewa yan daji, kafa ta kumbure ko a ta bori, ko wani wuri ya kumbure na mutum, kurji yana.
Maganin daji da yake.
Maganin daji kawai da rasili. Ban gaya ma na maganin wannan cuta, maganin cuta akwai shi. Zaman yanzu gari da gari ana zuwa ana ansa, kuma ana samun biyan buƙata.
Alhamdulillah.
Saura kau asiri baya da iyaka. Wani ma in mutum ya zo sai daga kai sai shi.
Masu kallon mu.
Asiri sirri.
Masu kallon mu, suna na Jamilu Bauchi, dan autan mahalaba na garin Katsina. Ni ne tare da ku a cikin wannan shiri. Gashi mun ɗauko hirar da baba, amma kuma lokaci ya yi mu halin nashi baba. A ƙarshe ka yi mamu godiya da ni da kai ga wannan bawan Allah da ya mamu wannan kyauta.
Ya sunan shi?
Abdullahi Baushe Abdullahi sunan shi.
Baushe Abdullahi. Ubangiji Allah ya sada da kai.
Baba, kamar ka sa da shi nan Allah da in
Ubangiji Allah ya sanya Insha Allah ya Ubangiji Allah ya kawo ka.
zai zo nan.
Audu yake.
Abdullahi, eh.
Abdullahi Bauchi. Insha Allah za ka san ka zo wurina.
To alhamdulillah.
Da alfaran za ka san ka zo wurina, za ka koma da abun mamaki.
To Allah shi amince. To Baushe Abdullahi, muna godiya. Ka dai ji baba ya ce in Allah ya sa da in dai Allah ya sa kafarka ta kawo ka Najeriya, kuma ka zo Katsina, kuma ka zo ɗakin baba, to in Allah da zaka san ka zo ɗakin baba.
Baka ganni ba, ba ganka ba, ka zo kai mana abin arziki. Ubangiji Allah ya karo mu shi.
To amin saboda annabi.
Dama mu shi muke ci kuma shi muke yi abin arziki. Da biyayya irin yadda ka biyo.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To muna godiya. Masu kallo, ku biyo mu insha Allah don ganin yadda za ta ci gaba da kasancewa tsakanin mu da wannan dattijo. Mun gode baba, mun gode.
To na ma na gode.
Insha.